Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jamhuriyar Nijar, inda tun a shekara ta 2015 matsalar tsaro da hare-hare daga kungiyoyi masu ɗauke da makamai suka haifar da taɓarɓarewar rayuwa tare da kwararar 'yan gudun hijira da ke tserewa yankunan da ake fama da tashin hankali zuwa wuraren da ake ganin sun fi tsaro. Kwararar baki daga ciki da wajen ƙasar ya haifar da ƙarancin ruwan sha a yankunan da lamarin ya shafa. Sai dai a yanzu an su maganin sauyi, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Cima'ila Yusufu.
Asusun UNICEF ne ke bayar da gagarumar gudunmuwa wajen inganta rayuwar mazauna yankin a fannoni guda uku da suka hada da samun ruwan sha mai tsafta, tsaftar muhalli da kuma inganta kyawawan ɗabi'un tsaftar. Waɗannan ayyuka wani ɓangare ne na ci gaban zaman lahiya wanda ofishin shira UNICEF a Diffa ya gabatar domin mayar da martani ga matsalolin samun ruwan sha ga al'ummomi 'yan asali da kuma mutanen da suka rasa mahallansu na cikin gida da 'yan gudun hijira. Ayyukan, alal misali, sun shafi gine-gine da sarrafa ayyukan ruwa, musamman tashoshi na ruwa da ƙananan tsarin samar da ruwan sha a cikin al'ummomi da kuma cibiyoyi irin su makarantu da cibiyoyin kiwon lafiya, wanda aka ba fifiko a cikin shirin. Abinda wannan mazaunin Bosso ke cewa sun ga hakan.
Famfon dun da farkon fari famfon dun gwamnati ne, gwamnati ya sa inji, kuma daga baya waɗansu kungiyoyi sun zo sun kawo muna group su MSF, su CICR, yanzu da shi ne muke amfani da shi. Matsalan ruwan da kam alhamdulillah, alhamdulillah, ba mu da matsalar ruwa yanzu kam, ko da akwai makadan ne.
Kafin ake samar da waɗannan cibiyoyi da famfuna, mata ne ke yin tafiya mai nisa. Wani lokacin ma suna tsawon kilomita har fiye da 10 don neman wannan kaya mai daraja mai mahimmanci ga rayuwa da ayyukan yau da kullum. Kan hakan kuma mazaunin Boson cewa yayi yanzu famfuna har gida sauƙi ya samu.
Yanzu alhamdulillah, da duk wanda yake da ƙarfi zai sa famfo a gidan shi, ko kai babu famfo a gidanka, gidan makwabtanka kana ɗauka, kuma akwai point da bantu na ruwa a cikin gari ma, anguwa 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 akwai.
Yanzu da ana iya cewa ana samun tsaftataccen ruwan sha wanda yake rage ɓata lokaci da kuzari. Da haka yana ba su damar aiwatar da sauran ayyukan yau da kullum cikin sauƙi. Samun ruwa mai yawa da inganci kuma yana ba da damar shayar da dabbobi, har ma yana ba wasu damar yin ƙaramin lambu.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To idan muka tsallaka Afirka ta Kudu, adadin marasa aikin yi a ƙasar ya kai wani mataki mafi girma a duniya, kuma bayanan baya-bayan nan daga hukumar ƙididdiga ta ƙasar sun nuna cewa ana samun taɓarɓarewar al'amura, inda lamarin ya ƙaru da kashi 32.9 cikin 100 a watannin ukun farko na shekarar 2024. Yayin da ƙasar ke shirin gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa, wannan batu shine ke kan gaba